Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 25 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2026, da ta yi daidai da ranar 8 ga watan Zulƙa'ada, shine watan bawan salloli. A halin yanzu muna cikin daren Lahadi, dare na 9 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan sabuwar tahiya ta gina wato ƙasar mu Nijar, tahiya ta refondation, akwai sauye-sauye da kuma tsare-tsare da dama waɗanda hukumomin wannan jamhuriya suka girka. Daga cikinsu akwai tsari na samar ma 'yan ƙasa sabon kati na zamani, katin ɗan ƙasa, wanda ya kumshi hikimomi iri-iri waɗanda ake amfani da su a wannan zamani da muke ciki. To wannan katin tuntuni an kammala komai da komi domin soma buga shi ga 'yan ƙasa. A yau ɗin nan da safe an ƙaddamar da wato buga wannan sabon kati a nan babban birnin Yamai a kwamseriya ta Yantala, kamar yadda za ku ji ta ƙarin bayani ta bakin Malam Shehu Bari, ɗaya daga cikin manyan injiniyoyin da ke kula da shi wannan tsari a wannan kwamseriyar, yana mai cewa.
Carte ɗin dai, bambancin ta da waccan carte, ita biométrie ita ce ana ɗaukan hoton mutum, ana ɗaukan empreinte, ana signer bisa kai. Don abubuwa ne waɗanda kamar kun ɗauki empreinte, ba a samu mutum biyu wanda ke da empreinte guda. Don yana zamanto a ce mutum guda shine za a ba a samu mutum biyu cikin base de données kin. To ya za a sami carte ɗin? Shine a commissariat ne ake yi. Duk cikin ƙasar Nijar inda commissariat take ana iya zuwa a yi katin. Amma yanzu commissariat Yamai na muka fara da ita. Yamai kuma commissariat takwas na Yamai su ne Yantala, CCN, Tallage, Rive Droite, Stade, Francophonie da Bukoci. Don su takwas ɗin ga za mu fara da shi. Nan da sati guda waɗancan sauran za su shiga cikin layi. In ka zo, ya kamata kai? Sai ka shiryo tun gida, ka shiryo takardunka. Su ne waɗanne: takardar haihuwa da takardar zaman ɗan ƙasa, ita ke ake ce ma certificat de nationalité, da résidence, da photo uku, da preuve na diplôme. Su ne ya kamata ka zo da su. In ka zo, ka je au niveau da wajen agent ɗin, shi sai ya karɓi takardun nan naka, ya dibe su. In sun zo daidai, sai ya baka bon de paiement. Da bon de paiement ɗin za ka zuwa wajen Nita, Amana ko Airtel Money ka biya. In ka biya, sai ka dawo da reçu kin. Yanzu reçu kin sai ya cika formulaire ɗin, sai yanzu ka shiga layi na ɗaukan hoto da ɗaukan empreinte na signature. In ka ida, akwai formulaire da za a baka. Formulaire ɗin kuma sai ka ɗauki lokaci ka diba ka gani wannan abubuwan da ka ce, sunayen naka an rubuta su daidai ko ƙaƙa. In kai ok, yanzu sa a baka hotunan da ka kawo uku, sa a ɗauki guba a laƙa ga formulaire kin. Shi nan yanzu formulaire ɗin shine za ka dawo nan da kwana 3, sai ka zo ka amshi katinka. Kuma abu sabo da aka kawo cikin wannan abun, kafin ma ka zo, in katinka ya hito, ana aika ma message bisa lambar da ka ba da. Kenan in za ku ba da lamba, ku ba da lamba ta gaskiya wadda ita ke taku. Don sa aika ma message a ce mai kana iya zauwa ka ɗauki katinka, amma ka biyo da receipt ɗinka.
Dangance da irin ƙoƙarin da 'yan ƙasa ke badawa a cikin kira na musamman da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya yi na 'yan ƙasa su kasance garkuwar ƙasa, sannan su kasance cikin shirin kota kwana. Bayan haka su dinga sa aljihu domin taimakawa da wani ɗan abu wanda zai ƙara ƙwarin gwiwar wato hukumomin ƙasa wajen gudanar da ayyuka na ginin ƙasa da ceton ƙasa. To dangance da haka ne ƙungiyar haɗin kan 'yan asalin wato yankin karkarar Torodi suka gudanar da wani babban taro, inda a sakamakon haka suka yi karatu Alƙur'ani tare da wayar da kan al'ummar yankin karkarar ta Torodi da kuma ba da gudunmuwa ta musamman zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta kimanin ton 40 na cimaka, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Malam Isa Gorel, ɗaya daga cikin mambobin ita wannan ƙungiyar, a yau ɗin nan da safe a garin Torodi lokacin da suka ba da taimakon ga hannun firefe.
Mafarin yau taron da aka yi, kuma taron aka yi saukan Kur'ani don Allah kawo mana kwanciyar hankali a nan cikin kasanmu Nijar duka, bankin garin Torodi kuma. Kuma Muna nan mun yi horo bisa kwanciyar hankali, talakawa su san da menene refondation. Refondation da aka kewa, dole in ka son cikin gidanka ne zai farawa. Da gidanka ka fara da refondation ɗin nan, in ka zo waje, sannan da kasan duka shi su gane menene refondation. Wannan mun kwatanta mutane duka sun fara ganewa. Yau ma daga bayan wannan saukan Kur'ani muka tattara kuɗi na gidauniya, abin da wadda ake kewa ana a kawo ma gudunmuwa ga kasan. Mun tattara kuɗi muka kai ma gwamnati. Wannan mun gwada ma talakawanmu wadda ake yi dala 20-20, dan kowa ya sa kuɗin shi ne aka ke kowa ya ba da dala 20-20. Tunda dala 20 a san kowa da kowa ya iya ba da dala 20. Shine muka yi yau, muka gwada ma mutane duka da gudunmuwa da muka kawo. Mun kawo shinkafa da haki da dawa da masara, mun kawo musu abin da ya kai ton 40. Shine muka ce wannan mu kwatanta ma mutane duka su gani abun da association na ressortissants de Torodi suka yi.
Gaskiya mun ji daɗi matuƙa. Wannan niyya da kuka ɗauka, muna fatan Ubangiji Allah ya cika mana nihinmu wanda mun ka sama gaba. Wannan haɗuwa da kuka yi ba abu ba ne ƙarami, abu ne mai muhimmanci. Paske zaman lafiya bai yi sai an haɗa kai, sai ɗiya na département, na commune biyu ɗin gaba ɗaya sun haɗa kansu. Wannan ganin ku da ake haka, vraiment, Allah galib, abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Sai mai fatan Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanunmu gaba ɗaya. Allah ya kama mana. Ina godiya da duk wanda sun sa hannu, da mutanen Niger waɗanda a cikin Niger da waɗanda a diaspora. Muna jin abin da kuke. Association, Allah ya muku albarka.
Kamar yadda kuka sani, an kawo ƙarshen babban wato taron nan na ranar lumana, cewa da ranar haɗin kan 'yan ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da aka yi ma lakabin suna Journée de la Concorde a Turanci. An gudanar da shagulgullan wannan ranar ne a garin Cintabaraden da ke cikin jihar Tawa. To a sakamakon haka, a ranar a jiya da dare an gudanar da waɗansu alƙarwoyi na wasanni daban-daban na gargajiya saboda wato annashuwa da kuma faranta ran dukkanin baƙi waɗanda suka halarci wannan taron. Abokin aikinmu Abdulrahman Sidu Sha'ibu da ya halarci taron ya haɗa muna wannan rahoto a kai.
An dai soma gudanar da shagulgulan wannan dare ne na Nuit de la Concorde ko kuma daren haɗin kai da taken ƙasa da kuma take na ƙungiyar AES. Taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin magatakarda na biyu na ofishin ministan cikin gida Abdulkadir Garba Musa da maye-mayen jami'ai da suka zo da kuma al'umma maza da mata da suka yi cincirin don cika wannan tribune. Wannan kuma domin gano ma idanunsu kan yadda wannan bikin na dare ke gudana, tare da jawabai da ma wato wasannin barkwanci da aka shirya da ke faɗakar da al'umma kan mahimmancin haɗin kai da ma zaman lafiya da ƙalubalantar matsalar tsaro da wasu daga cikin matasa aka amfani da su da zumuwar gudanar da aiki a sha a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Matasan maza da mata na wannan gari na Cintabaraden, ba shakka bisa ga dukkan alamu wannan daren na Nuit de la Concorde ya birge su kuma ya ƙayatar da su kan yadda kowanne farin ciki da raha bai misaltuwa zuwa gare su, tare da fatan ma Allah shi gwada musu na baɗi shi na wannan shekara.
Wasanni sun yi kyau.
An ba da darussuka, an yi message wanda ya kamata 'yan ƙasa su sani, su san menene ake cewa, su yi évitant ta'addanci da ake yi. Duka wasanni an yi. To jama'a, Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya ba mu zaman lahiya.
Ga abu mun ji daɗin shi, alhamdulillah, ya haɗa kana, yana ƙara haɗa kanun 'yan ƙasa da kyawu da kyawu sosai sosai. Ana ƙara haɗa kawunan mu daga baki ɗayan mu. Alhamdulillah, mun nishaɗu kuma yau mun ji mun more, kuma gobe ma akwai wasanni, ga wasanni kala kala. Alhamdulillah, Allah sa a wace lahiya. Wadda mun kai taron ga lahiya, mun kaga kowa ya zo, kuma Allah sa a wanye lahiya.
Wasa an saba yin ta duk shekara, duk shekara in ta gewa ana yin ta saboda zaman lahiya da nuna kishin ƙasa da yan uwa da nuna tare kuma har yau da zumunci duka. A waƙoƙi wallahi su yi daɗi kuma jama'a sun hito. Haka muna roƙon mutane gobe su ƙara hitowa bisa harkar zaman lahiya da muka so.
In ce kamar fête ce wadda take sa haɗaka da kwanciyar hankali da zaman lahiya tsakankanin ethnie mu na Niger gabaki ɗaya. Tunda yanzu aka ce Niger mun zamo gabaki ɗaya tsintsiya maɗauri ɗaya, mun zamo 'yan uwa, quel que soit kai Touatché, Touareg, Zarma, Peul, duka mu guda ne. Ya kamata mu zanna mu haɗa kanunmu duka. Alhamdulillah, mun ji daɗi, masha Allah.
Gaskiya wanga bayanai mun ji daɗin su ƙwarai ƙwarai. Waƙoƙi da aka yi, gaskiya wanga waƙoƙi mun ji daɗin su gaskiya ƙwarai ƙwarai. Gaskiya abubuwan da muka ji kan gyara na ƙasa wanga gaskiya ya yi, alhamdulillah. Muna watan haka, muna watan kuma 'yan ƙasa wanga namu a riƙe da haka gaskiya.
Wannan gaskiya na ji daɗi sosai saboda yau sallah ce wadda zaman lafiya a ƙasa, kuma ta yi ta kamar ba yadda an ka saba ta duka shekaru ba. Gaskiya mun ji daɗi sosai.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, mun waye da kai, an waye da kanmu da yara da manya da ƙana da matasa, saboda abubuwan da yake faruwa da mu a cikin garinmu. Muna so mu haɗa kawunanmu, mu haɗa kawunanmu, kowace ƙabila mu zama maɗaryan mu tsintsiyan mu guda, mu zama ɗaya, mu nuna rashin bambanci. Rashin bambanci bai ba. Ku zo mu haɗa kai, mu haɗa kanmu, mu kare ƙasarmu. Ƙasa tamu ce, ba ta kowa ba. Ƙasa tamu ce, ba ta kowa ce ba. Ku zo mu haɗa kai. Gaskiya wannan wasa ta yi mun ji daɗin ta. Gobe da sahe akwai wasanni, sai in kun gani.
Don alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya da Allah ya gwada mana rana ta 23 yau. Gobe muna cikin le 24 avril, sallah ta kwanciyar hankali da zaman lahiya. A duk shekara ina zakuwa wannan sallah. A bana Allah shi ma musamman gwamna mu na jihar Tawa albarka, ya gayyato jama'a, tous les préfets da maire maire da duka jama'a CCR sun zaka a nan a cikin Cintabaradan. Tabbas wannan abu shi ke nuna akwai kwanciyar hankali, tunda babu abin da ya kawo kwanciyar hankali wannan sai roƙon Allah da malamai kai. A yau mu mun shaida na tunda shi bare da ni zaka, gaskiya ba a samu mutane kamar haka ba. A da dare muna nan babu mutane, amma daidai wannan lokaci ga jama'a nan, kai ba ma jama'a, har da aljanu akwai ciki. Ni na gani har da aljanu akwai ciki. Don haka muna fatar yadda za a fara wannan taro lahiya, Ubangiji Allah ya sa a ƙare shi lahiya. Ni jawaban da sun ka birge ni na Hillani, wannan na Hillani na sarki na Tawa, vraiment wannan abu har da hawa.
A ƙarshe dai an bayar da sakamako gami da tukunci zuwa ga waɗanda suka yi abu a zo a gani na gudanar da wasanni iri daban-daban da waƙoƙi da kuma 'yan makarantar boko da suka yi a taka rawar a zo a gani, musamman ma albarkacin wannan babbar haɗuwa ta Journée de la Concorde, wato ranar da aka ware domin haɗin kan al'umma na wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan bayani dangance da sha'anin aikin hajji na bana, inda wato agence ɗin nan, ko in ce kamfanin aikin hajji da umara na Babu Makka, ya gudanar da wani taro a yau ɗin nan domin sanar da mahanniyata aikin hajji waɗanda suka rubuta sunayen su a gunsa da cewa tsarinsu da suka yi yana nan, kuma komi yana tahiya daidai kamar yadda wato aka tanada. Idan Allah ya yarda, a ranar banda gobe Litinin, jirgin farko na vol régulier, ko in ce jirgin yawo na Babu Makka, zai soma isar da alhazan a ƙasa mai tsarki. Alhaji Ishuku, ɗaya daga cikin jagororin wato wannan kamfani na Babu Makka, da ƙarin bayani.
Dangance da programme kinmu na vol régulier, muna ƙara jaddada ma alhazai da cewa lalle tabbas wannan programme da suka gani mun saki cikin chaîne kinmu ta Sanin kinmu certifié ta Babu Maka WhatsApp yana nan bai canza ba, babu abin da ya canza. Kenan muna ƙara jan hankali na alhazai da su sani in Allah ya gwada muna Attanin 27 ga watan 4 2026 shine jirginmu na farko na vol régulier zai tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Dangance da wannan gwagwarmaya da wannan tashi tsaye, da ikon Allah da taimakon Allah, shine in Allah ya yarda alhazanmu na Babu Maka su ne za su fara sabka ƙasa mai tsarki. In ka ɗauka da Afrique de l'Ouest har zakuwa na abin da ya shahi Nijar, duka cikin ƙasashe na AES. Don ko alhazanmu na Babu Maka su ne za su fara sabka bana in Allah so cikin ƙasa mai tsarki. Wannan abin yabawa ne kuma abin alfahari, abin farin ciki ne. Muna isar da godiyarmu ga ankadrorinmu da ma'aikatanmu da abokan hulɗarmu na yau da kullum game da irin ƙoƙari da gudunmuwa da suke kawowa da ba iyaka. Sannan muna tura saƙon gaisuwarmu da jinjina ga shugaban ƙasarmu, wato CNSP, na farkonsu Général d'armée Abdourahamane Tiani da Premier Ministre kinshi Mohamed Ali Lamine Zeine, da dangance da irin jan ƙoƙari da suke badawa bisa ga ƙasarmu ta Nijar, hamma da abin da ya shahi aikin haji. Zuwa ga COHO kuma muna isar da sahihiyar godiyarmu zuwa ga Commissaire Abdullahi Bubakar da staff kinshi dangance da irin ƙoƙari da gudunmuwa da suke kawowa dare da rana, ba samedi ba dimanche, na cewa sai sun ga aikin hajjin nan an yi shi lami lafiya. Allah ya saka musu da alheri. Kuma sannan muna kira ga alhazai su da kansu cikin wannan balaguron nasu mai tsarki, inda duk suka ziyarci ko inda duk suka ziyarci wurare masu albarka, bayan sun yi ma kawunansu da 'yan uwansu da iyalansu da mamatanmu addu'a, kar su manta da ƙasarmu Nijar, da musamman da shugaban ƙasarmu da majalisar CNSP gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya kare ƙasarmu daga maƙiya. Allah ya ba mu lahiya da kwanciyar hankali.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lahiya, kwanciyar hankali, arziki da kuma wadata. Allah ya sa kuma alhazan bana ga baki ɗaya su je lafiya su dawo lafiya tare da ladar da aka je nema. Allah ya sa hajjul mabrur. Da wannan kyakkyawan fatan ne muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.